بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Juma'a, 2 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan Oktoba, miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, littafin da muke karanta hadisan annabi da suka ƙunshi mafarki da kuma mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma salihan bayi wanda Allah ya musu tagomashi da ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun fara da babin da ya masa suna ko fasalin da ya masa suna da ar-rasulu yara nafsahu ko annabiyu yara nafsahu, annabi shi da kanshi yayi mafarkin kansa, wanda muka karanta wasu shashi daga cikin wannan hadisan, wanda idan ba mu manta ba muna hadisi na shida daga cikin nau'o'in hadisai guda 100 da za mu karanta na waɗanda suka ga manzan Allah, tun daga kan ganin da annabi ya yi wa kansa cikin mafarki da ganin da sahabbai suka masa har kuma zuwa salihan bayi magabata. Muna roƙon Allah mu ma ya mana tagomashi da ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisi na shida wanda yake da title ma hazihil jafwatu ya Bilal. Ma hazihil jafwatu ya Bilal. Mun karanta hadisin dai tun daga farko har ƙarshe, kuma mun fahimci magza da kuma darussa da suke cikin wannan hadisin da yake nuni zuwa ga shauƙi da soyayya da saduwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yanda idan mutum yana son annabi to shi kansa annabi yana son ya haɗu da shi. Idan kana soyayya da manzon Allah to shi kansa annabi yana son ya sadu da kai, kamar yadda Bilal a bayan wafatin manzon Allah da ya bar Madina, daga ƙarshe dai ya yi mafarki annabi yana ce masa ma hazihil jafwatu ya Bilal. Bilalu ya shiga cikin damuwa da bakin ciki, bai nutsu ba sai da ya zo ya ga manzon Allah ko ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau da mu tashi hadisi na takwas, lau zadaka rasulullahi lailataka lazidnaka. Taken hadisin kenan. Da annabi ya ƙara maka damuwa mun ƙara maka, taken title ɗin hadisin kenan. Za mu karanta hadisin yanzu. An Ali radiyallahu anhu annahu ra'a fi manamihi ka'annahu salla as-subha khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, واستند رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المحراب، فجاءت جارية بطبق رطب فوضع بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخذ منه رطبة وقال: يا علي، تأخذ هذه الرطبة؟ فقلت: نعم يا رسول الله. فمد يده وجعلها في فمه، ثم أخذ أكرة وقال لي مثل ذلك، فقلت: نعم، فجعلها في فمي، فانتبهت وفي قلبي شوق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحلاوة الرطب في فمي، فتودأت وذهبت إلى المسجد فصليت خلف عمر واستند إلى المحراب، فأردت أن أتكلم بالرؤيا، فمن قبل أن أتكلم جاءت امرأة ووقفت على باب المسجد ومعها طبق رطب، فوضع بين يدي عمر فأخذ رطبة فقال: تأكل من هذا يا علي؟ قلت: نعم، فجعلها في فمي، ثم أخذ أكرة ثم قال لي مثل ذلك، فقلت: نعم، ثم أخذ أكرة كذلك، ثم فرق على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه ويمنة ويسرى، وكنت أشتهي منه، فقال: يا أكي، لو زادك رسول الله ليلتك لزدناك. فأجبت وقلت: قد أطلعه الله على ما رأيت البارحة. فنظر وقال: يا علي، المؤمن ينظر بنور الله. قلت: صدقت يا أمير المؤمنين، هكذا رأيت وكذا رأيت.
Tu'mata wa kaza ra'aytu ta'amahu wa ladhatahu min yadika kama wajadtu ta'amahu wa lazzatahu min yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne mai matukan kewa da daɗi cikin soyayyen Annabi Muhammad. Abinda wannan hadisin ya ce shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya kwanta bacci, sai ya yi mafarki ya shigo masallaci ya yi sallah a bayan manzon Allah. Bayan an idar da sallah sai manzon Allah ya jinginu a jikin wato haraban masallaci, ya zauna ya jingina. Da ya zauna ya jingina sai aka kawo manzon Allah faranti a ciki da akwai dabino ɗanye. Ya ce sai annabi ya ga ina ta kallon dabinon, sai annabi ya ɗauka ya bani, ya ce za ka ci ne? Ya na ce eh zan ci ya Rasulallah. Sai annabi sai sa a bakina sai na ci, ya ce daɗi da na ci ga zaƙi. Ya ce annabi sai ya sake ce min za ka ƙara ne? Sai na ce eh zan ƙara ya Rasulallah. Ce sai annabi ya sake sa min a bakina na ci. Sai ya ce za ka ƙara ne? Wato sai kaman ina daɗa son in ci. Ya ce kawai sai na farka daga wannan baccin. Ya ce da na farka sai na yi alula na tashi na taho masallaci na yi sallah a bayan Sayyiduna Umar. Bayan an idar da sallah sai kuwa Sayyiduna Umar ya jingina, sai wata mata ta zo ƙofar masallaci ta yi sallama, sai ta kawo faranti da dabino a ciki. Sai da aka kawo masa Sayyidina Umar, sai wannan kuma practical ba a mafarki ba. Sai Sayyidina Umar ya ga Sayyidina Ali yana kalla, sai ya ɗauka ya ce za ka ci ne? Sai ya ce eh zan ci. Sai ya karɓa ya ce ina shirin in yi taɗin mafarkin Sayyiduna Umar, kawai sai ga wata baiwa ta zo da dabino ta kawo hadiya. Ana kawowa kuma the same abin da ya faru a mafarki. Sai Sayyidina Umar ya ce za ka ci ne? Sai na ce eh, sai sa a bakina. Sai ya sake ce min za ka ci ne? Na ce eh, sai sa a bakina. Sai ya sake ganin ina kalla, sai ya ce kai kuwa da annabi ya ƙara maka jiya da mu ma mun ƙara maka. Lau zadaka rasulullahi lazidnaka, da annabi ya ƙara maka da mu ma mun ƙara maka. Ya ce sai ya ji mamakin yanda Allah ya nuna ma Sayyidina Umar abin da ya faru da shi a mafarki. Sai Sayyidina Umar ya ce ya kai Aliyu, ka sani shi mumini yana gani ne da hasken Allah. Sayyidina Ali ya ce kai gaskiya ya kai Umar, hakika abin da na gani shine ya faru, kuma ɗanɗanon da na ji a bakina a mafarki shine na samu yanzu. To kaga wannan duka yana cikin busharat, bushara na ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda Allah ya nuna masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, to yana dab da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido. Ko baka gan shi ba to kafin ka mutu zaka gan shi ido da ido. Dan masoya annabi, annabi ne yake zuwa lokacin mutuwansu yana lallabinsu yana faɗa musu kar ku damu, kar ku ji komai, za ku zo gurina ne. To kaga kuma wanda zai mutu ya je gurin manzon Allah ai bayi da bakin ciki. Duk masoyin annabi abin da ya sha makance shi da manzon Allah shine mutuwa. Yana mutuwa zai je ya haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya sha makance mu ga barin manzon Allah shine khasafa na wannan hijabin jikin. Muna keta hijabin wannan jikin za mu ga manzon Allah, mu sadu da manzon Allah. Shi yasa masana Allah wanda zuciyansu yake da haske, zuciyansu yake gudu irin gudun haske, sukan sadu da manzon Allah ko da suna cikin gangan jikin nan, ma'ana ko da ba su mutu ba, Allah yakan iya nuna musu manzon Allah ido da ido. Kuma wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim, mun sha faɗa. Ka kusata da kayi mafarkin annabi yanzu a daren nan, washe gari kuma ka tashi ka je ka ga annabi. Ka kusata da haka in dai kana ganin manzon Allah a mafarki, to wallahi kana dab da ka gan shi a farke. Man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati fa inna shaytana la yatamassalu bi. To wannan dai shine hadisin, zan maimaita mana sai mu shige. Sayyidina Ali ya ce na yi mafarkin na yi sallah a bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan annabi ya idar da sallah sai ya jinginu a jikin haraban masallaci. Sai wata ta zo wa manzon Allah da faranti da akwai ɗanyen dabino a ciki. Sai manzon Allah ya ɗauki dabinon nan ɗanye sai ya ce ya Ali, za ka ci dabinon? Sai na ce eh zan ci ya Rasulallah.
Sai annabi ya miƙa hannunsa ya sa dabinon a bakina. Sai ya sake ɗauko wani, sai ya sake ce min za ka ci ya kai Ali? Sai na ce eh ya Rasulallah. Sai annabi ya sake miƙa min na ci wannan dabinon. Ya ce sai na farka daga mafarkin, kuma ina jin ɗanɗanon wannan dabinon da annabi ya bani a mafarkin, ina jin ɗanɗanonsa a bakina. To sai na farka lokacin sallah yayi, sai na yi alola na tafi masallaci. Da na je masallaci sai na yi sallah a bayan Sayyidina Umar, khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bayan ya idar da sallah sai ya jingina kamar yadda na yi mafarkin annabi ya jingina. Ya ce kawai sai wata kuyanga ta zo sai ta kawo dabino. Da ta kawo dabino, Sayyidina Umar sai ya ɗauki dabino, sai ya ce za ka ci ya kai Ali? Sai na ce eh, sai sa a bakina. Sai ya sake ce min za ka ci? Sai na ce eh, sai sa min a bakina. Sai ya sake juyawa ya rabar da dabinan tsakanin wanda suke gefensa na dama da gefensa na hagu ne. Sai ya fahimci ina son ya ƙara min, sai ya ce ai da jiya a mafarkin nan annabi ya ƙara maka, damu ma mun ƙara maka. Lau zadaka rasulullahi lailataka lazidnaka, da annabi ya ƙara maka damu ma mun ƙara maka. Ya ce sai na ji mamaki. Dama shi Sayyidina Umar yana da wato firasa, yana da hange irin na muminai. Dan shine mai kisan ya sariyatal jabal jabala, kuma shine wanda hadisai da yawa sun zo yakan faɗi wasu kalmomi jimawa kaɗan, kuma sai wannan kalmomin su zo a wahayin da aka turo ma aka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Sayyidina Ali yayi mamaki, yace sai na ji mamakin yaya Sayyidina Umar ya iya faɗan abin da na gani a mafarki bayan ban yi taɗi ma kowa ba. Sayyidina Umar sai ya ce ai ka sani cewa ya Aliyu, almu'minu yanzuru bi nurillah, mumini yana gani ne da hasken Allah. Sai na ce ka yi gaskiya ya kai amirul mu'minin, haka na gani, kuma ɗanɗanon dabinon da na ji a mafarki shi na zo na samu ma a wannan dabinon da ka bani ɗin. To a nan duka da akwai abubuwan da za mu ɗauka kafin mu shige wannan hadisin. Allah yana buɗe wa muminai su ga abubuwan da mutane ba su gani, kuma Allah yana sanar da muminai da waliyai ilimin da mutane ba su sani. Allah yana sanar da waliyai ilimin da babu shi a littafi. Su kansu ma ba za su iya bayyana wannan ilimin ba, domin da ana iya bayyanawa da an rubuta a littafi. Shi yasa ilmomin waliyai nasu ne, ilmomin salihai nasu ne, su ahlul kashfi ne. Shi yasa ko karanta littafinsu, idan dai kai baka cikin sinifin sufaye waliyai ko baka cikin muridinsu wanda ka san ahwal ɗinsu, to bai halatta ka ɗauko littafin su kana karantawa ba, sabila da suna gani ne da hasken Allah. Kakan iya zuwa su ga abin da yake zuciyanka su ce ai ka zo da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kamar yadda ya faru wannan exactly, Sayyidina Ali ya zo yana ƙoƙarin ya ba da labarin mafarkin, sai aka ba shi labari aka ce ai jiya ma da annabi ya ƙara maka damu ma mun ƙara maka. Kuma da mu samu wannan cikin sahabban annabi da yawa, da mu samu wannan cikin tabi'ai da yawa, za mu samu cikin tabi'ut tabi'ina, za mu samu cikin waliyai da yawa, wanda da ka zo ya faɗa maka abu ya ce ai kaza da kaza kake ɗauke da shi. Shi yasa abin da suke cewa shine lallai faɗin manzon Allah ya san gaibu. Manzon Allah, Allah ya sanar da shi shashin gaibu. Allah ya sanar da manzon Allah shashin gaibu. Abin da ake nufi da gaibu shine abin da ya ɓuya ba a san shi ba, shine gaibu. To kuwa kowa yana da itikadin cewa annabi ya san abin da mutane ba su sani ba. Annabi yana da ilimin mutanen farko da na ƙarshe, da ilimin da mutanen farko da na ƙarshe ba su da shi. Don haka wannan ilimin na mutanen farko da na ƙarshe wanda ba su da shin gaibu ne a gurinsu, amma a gurin Allah ba gaibu ba ne. Dama in an ce maka annabi ya san gaibu, ba a ce maka annabi shi ya sanar da kansa ba, Allah ne ya sanar da shi. Wa ma huwa alal gaibi bidanin, a wani kira'an bizanin, ba abin zato ba ne ko zargi dangane da abin da Allah ya tsinkayar da shi na ilimin abin da yake ɓoye. Kuma suna nan da yawa cikin hadisan abubuwa da manzon Allah ya ba da labari, wanda har yanzu ma wasu abin sai yanzu ake ganin su, sai a tuna fa annabi ya ba da labari sama da shekara 1400 cewa kaza zai faru. Saboda haka Allah ya sanar da annabi wasu shashi daga cikin ilimin gaibu. Kuma musamman ma masana sun ce shi gaibu wato muqayyad, akwai nisbi, akwai muqayyad ko mutlaq.
To lallai Annabi Muhammad Allah ya sanar da shi sinifi huɗu cikin gaibi. Akwai kuma gaibin da Allah shi kaɗai ya san wannan gaibi ne, babu wanda ya sani sai Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi ya ce wannan su ne kaza'inul gaibi guda biyar. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, Allah shi ya san ilimin alkiyama. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Allah shi kadai ya san kiyama lokacin da za ta tashi. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa. Allah shi kadai ne yake da ikon saukar da ruwa da kuma sanin lokacin da ruwa zai sauka. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, Allah shi ya san abin da zai faru da rai gobe. Kai baka san abin da zai faru da kai gobe ba, Allah kaɗai shi ya sani. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma rai ba ran da ta san a ina za ta mutu, Allah ne kaɗai ya san a yanda rai za ta mutu. Wannan su ne mafatihul gaibi kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Amma idan muka duba, Allah ya ce waɗannan su ne mafatihul gaibi, ko kuma manzon Allah ya ce su ne mafatihul gaibi, Allah ne ya san wannan gaibu ɗin. Amma idan muka duba kuma Allah ya sanar da wasu halittu waɗannan gaibobin. Allah ya sanar da wasu daga cikin halittunsa ilimin sanin lokacin da ruwa zai sauka, su ce eh, alama yana nuna ruwa zai sauka lokaci kaza, saboda wasu ilimomi da ya ɓuya wa mutane da dama ba su sani ba, kuma ranan da lokacin ruwan ya sauka. Haka abin da yake cikin mahaifa, wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya sanar da wasu cikin bayinsa ilimin sanin abin da ke cikin mahaifa. Abin da ke mahaifa tun yana watanni za a ce ai namiji ne a ciki, ai mace ne, ai yan biyu ne, kuma a zo a samu exactly abin da aka faɗa. Scanning aka yi aka gane. To kaga wannan duk yana cikin ilimomin da Allah yakan iya tsinkayar da wasu bayansa. Saboda haka babu wanda zai yi musu, hatta shi ilimin da ya ɓuya Allah yakan sanar da wasu daga cikin bayansa ta hanyar istidraji. Kamar yadda turawa ne da ji suna zuwa suna faɗa maka abin da yake sararin samaniya, suna faɗa maka abin da yake ɓoye, suna faɗa maka abin da an yi wani philosophy man who saw tomorrow suke ce mishi, suna mishi laƙabi da haka, yana ba da labarin kaza da kaza da kaza, abin da zai faru shekaru da yawa zai ce ai kaza zai faru. Hatta yaƙin Hitler ya ba da labari, kuma exactly abin da ya ba da labari a yaƙin Hitler da jama'an Hitler da siffan Hitler duk sai da ya faɗa, kuma sai da Hitler ya zo da wannan siffan da wannan kamannin, amma kafiri ne. Ta wani hanya Allah ya sanar da shi wannan ilimin? Ba hanyar karama ba ne, ba hanyar mu'jiza ba ne, ta hanyar istidraji ne. Kamar yadda za mu samu a khawariqul ada akwai al-istidraj. Allah zai ba wa mutum wani abu daban mamaki amma ta hanyar istidraji. To wannan shi ne. To za mu je hadisi na gaba. Abshir bil haya wa'ti Umar. Taken wannan hadisin kenan, shine hadisi na 8. Abshir bil haya, ka yi murna da farin ciki, lallai ruwan sama zai zo, ka je gurin Umar. Title ɗin hadisin kenan. Bari mu karanta hadisin. Ba a surutu, a bas surutu, tashi ka zauna yan leman. عن عاصم بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن بلال بن الحارث المزني عام الرمادة سأل أهله أن يذبح لهم شاة، فقال ليس فيهن شيء، فألهوا إليه فذبح شاة، فإذا إزامها حمر، فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم. فلما أمسى رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام يقول له أبشر بالحياة الغيث والمطر، وأت أمر فأقرئه مني السلام وقل له إن أهدي بك، وفي الأهد شديد الأخذ، فالكيس الخيس يا عمر. فجاء حتى أتى باب عمر فقال لغلامه استأذن لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فأتى عمر فأخبره ففزع، ثم سئد عمر المنبر فقال للناس: أنشدكم الله الذي هداكم للإسلام، هل رأيتم مني شيئا تكرهونه؟ فقالوا: اللهم لا. وأما ذاك فأخبرهم بكبر الرجل المزني، ففطنوا ولم يفطنوا، فقالوا: إنما استبطاؤك في الاستسقاء فاستسق بنا. فنادى في الناس فخطب فأوجز ثم صلى ركعتين فأوجز ثم قال: اللهم أجزت عنا أنصارنا وعجز عنا حولنا وقوتنا وعجزت عنا أنفسنا ولا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم اسقنا الغيث وأحيي العباد والبلاد. Hadisi ne daga Asim Ibn Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara mishi yadda, ya ce Bilal ibn al-Haris a shekaran wato yunwa, akwai wata shekara da aka yi sunanta Amur Ramada, shekaran tsananin yunwa. A wannan shekaran har ganyen bishiya ana ci. Sa'alahu ahluhu, iyalansa sun roƙe shi akan ya yanka musu akuya. Sai ya ce ai a ciki babu wata akuya mai nama wanda za a iya yankawa a ci namanta. Sai suka nace mishi, suka yi ilhahi akan sai ya yanka musu wata akuya. Sai ya yanka, da ya yanka sai gashi ƙasusuwanta jaja zir, ba nama a jikinta, alaman rama da yankwana tattare da ita. Da ya ga ya yanka akuyan, ya ga gaba ɗaya ƙashinta ya yi jaja zir, babu nama a jikinta sai jini kawai. Sai ya ce, ya Muhammada. Sahabbai yana daga cikin ɗabi'unsu sukan kira Annabi Muhammadu lokacin da suke cikin neman ɗauki, sukan kira manzan Allah. Ma'anan ya Muhammada kenan, wayyo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, istigasa kenan. Ya Annabi Muhammadu, neman ɗauki ne. Ya ce ya Muhammadahu, wayyo ya Rasulallahi. Kamar yadda haka a Yamama ya faru, Khalid ibn Walid duk lokacin da ya tunkari abokan gaba sai ya ce ya Muhammada, sahabban manzan Allah masu amsa ya Muhammada, sai a tunkari kafirai sai a rusa su. Ma'anan ya Muhammada shine muna neman ɗauki ya Annabi Muhammadu, amma ba ana neman shi annabi yana da ikon ya amfanar ko ya cutar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah Ubangiji ya saka shi shine wasila tsakanin halittu da shi. Duk wanda ya zo gurin manzon Allah ya nema a gurin manzon Allah, to ya nema a gurin Allah ne. Shi yasa muke nema a gurin manzon Allah. Wa laysa lana illa ilayka firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusul. Dole ne idan fitina ya farwa mutane su gudu su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kiran annabi lokacin da fitina ya same ka ba laifi ba ne. Kiran sama alama ne na ka yarda da wasilan da Allah ya saka cikin halittunsa. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Shi yasa muke kiran manzon Allah, ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arju ridaka wa ahtami bihimaka. In ji al-imamu Abu Hanifa ya ce ya Annabi Muhammad, na zo na nufe ka ya manzon Allah. Arju ridaka, ina neman yardanka, wa ahtami bihimaka, kuma ina neman ganuwa, ina neman kariya da ganuwanka. Wallahi ya khairal khala'iqi inna li qalbun mashuqun la yarumu siwaka. Na rantse da Allah ya fiyayyen halitta, ina da wani zuciya mai tsananin bege baya neman kowa sai kai. Wa bi haqqi jahika innani bika mugrimun wallahu ya'lamu innani ahwaka. Na rantse da matsayinka a gurin Allah ya Rasulullah, ina tsananin fitinan sonka, kuma Allah ma ya san ni ɗin nan ina maka soyayya na hawa. Antallazi laulaka ma khuliqa mru'un kalla wala khuliqa alwara laulaka. Ya annabin Allah, kai ne wanda ba dan kai ba da ba a halicci mutum ba, halittu ma da ba a halicce su ba ba dan kai ba ya Rasulullah. Anta allazi min nurika albadru iktasa wash-shamsu mushriqatun bi nuri bahaka. Kai ne wanda daga haskenka ne wata ya tufata yake da haske. Wallahi rana ma tana haske ne da haskenka ya Rasulullah. Anta allazi nadaka rabbuka marhaban wa laqad da'aka liqurbihi wa habaka.
Kai ne Allah ya ce maraba da kai, kuma ya kira ka, ka zo kusa da shi, ya yi maka wahayi. Anta allazi lamma tawassala adamu min zillatin bika faza wa huwa abaka. Dan haka kiran manzon Allah lokacin fitina, wato ba wai kana nufin annabi yana da ikon yin wani abu ba ne a ƙashin zatin kansa, a'a, kana da ikon Allah yana yi dan manzon Allah, kamar yadda Allah ya ce yana yi, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da lokacin da suka zalunci kansu suka saba ma Allah, sun zo gurinka sun nemi gafaran Allah, sun nemi annabi Muhammad ya nema musu gafaran Allah, da sun nemi samu Allah mai gafarta tuba ne, mai gafarta zunubi ne gaba ɗaya. Don haka ya annabin Allah, muna tawassuli da kai, muna kamun kafa da kai, muna neman saduwa da Allah da kai. Ya annabin Allah, kai ne tsani tsakaninmu da Allah, ba mu san Allah ba, kai ka nuna mana Allah. Ya annabin Allah, duk fitina in ya tunkare mu gurinka za mu gudu, domin kai ne mafakanmu, ba mu da gurin wanda za mu fake idan ba kai ba. Ya annabin Allah, kai ne mai ceton halittu ranar alkiyama, ranar da musiba ya fi bayyana akan kowace rana. To a duniya mun fake da kai, a lahira ma mun fake da kai, ba mu san kowa ba sai kai, a gurin Allah kai ne gatanmu. Kuma Allah Ubangiji ya shaida cewa ba mu taɓa mancewa da annabi Muhammadu ba duk lokacin da fitina ya same mu. Allah ya bar mu da manzon Allah. To wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Muhammadahu, falamma amsa, da ya maraita, ra'an nabiyya, sai kawai yayi mafarkin annabi fil manami, ya ƙulu, manzon Allah yana ce masa, abshir bil haya, to ka kwantar da hankalinka, lallai ruwan sama zai zo, ka nutsar da hankalinka. Alhaya shine alghais, alghais. Ya nabiyyal huda istighasata malhufin adarrat bihalihi alhawba'u wa aghisna ya man huwa alghais wal gaus wal gaisu idza ajhada alwara al'awa'u. Annabi shine wanda ake neman shayarwar ruwa da shi lokacin da fari yayi tsanani. In an ce masa ya Rasulullahi muna cikin fari, annabi sai ya nuna sama, ya yi umarni ma girgije ya sauka, kuma girgijen ya sauka da umarnin manzan Allah. Ashara ila muznin fasala musarmadan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhaman. Shi ne wanda idan aka zo gurinsa da tsananin talauci da wahalar rayuwa, in ya saka hannunsa a al'amari sai al'amari ya yi yawa, al'amari ya yi albarka, kamar yadda annabi ya ciyar da mutane 1000 daga tafin hannunsa, ya shayar da mutane 1000 daga ruwan da ya fito daga yatsunsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to abshir bil haya, a yi farin ciki, ka yi bishara, lallai ruwa zai zo. Wa'ati umara fa aqri'uhu minni salama, ka zo wajen Umar ka ce ina gaishe shi. Wa kullahu, ka ce masa inna ahdi bika, alƙawari na da kai, wa fil ahdi shadidul akhdi, alƙawarin yana da tsananin kulli, yana da nauyi alƙawarin. Fal kaisal kaisa ya Umar, ayi tanadi, ayi tanadi ya kai Umar. Faja'a hatta ata baba Umar, sai ya tashi daga mafarkin sai ya zo kofan Sayyidina Umar. Faqala li gulamihi, sai ya ce wa yaron Sayyidina Umar, ista'zin li rasulillahi, ka nemi izini wa manzon Allah, annabi ya bani sako zan faɗa ma Umar. Fa'ata Umara, ya zo gurin Sayyidina Umar, fa akhbarahu, ya bashi labari, fa fadhi'a, Sayyidina Umar ya firgita. Summa sa'ida Umaru minbara, Sayyidina Umar ya hau minbari. Fa qala lin nasi, sai ya ce wa mutane, unshidukumullah alladhi hadakum lil Islami, na haɗa ku da Allah wanda ya shiryar da ku zuwa ga musulunci. Hal ra'aytum minni shay'an takrahunahu, shin kun ga wani abin da ba ku so tattare da ni ne? Fakalu, suka ce, Allahumma la wallahi, a'a, la wa amma zaka, me yasa kai wannan maganan ya kalifan manzon Allah? Fa akhbarahum bi khabarir rajuli, sai ya ba su labari da labarin da wannan bawan Allah da ya mafarki ya faɗa masa. Fanada fin nasi, sai ya kira mutane. A faqalu, sai suka ce, wato fafaqanu, sai suka fahimci menene mafarkin yake nufi, amma shi Sayyidina Umar bai gane ba. Faqalu, sai suka ce, inna mastibta'uka fil istisqa'i, wannan jinkirin addu'an neman ruwa da baka yi ba shine wannan mafarkin yake nuna maka. Fastaski bina, ka roƙa mana ruwa, ka yi mana Wato kayi umarni a zo a yi addu'an neman ruwan sama. Fanada fin nasi, sai ya kira mutane, fa khataba, yayi huɗuba, fa aujaza, ya takaita huɗuban, summa salla raka'atayn, ya salla raka'a biyu, fa aujaza, ya takaita, fa qala, sai ya ce Allahumma ajazat anna ansaruna, masu taimakon mu sun gajiya, wa ajaza anna hauluna, ƙarfin mu ya gajiya, wa quwwatuna, da dabaran mu da ƙarfin mu duka, wa ajazat anna anfusuna, rayukan mu ma ta gajiya, wala haula wala quwwata illa billah, babu tsimi babu dabara sai ga Allah. Allahumma asqina al-ghaisa, Allah ka shayar da mu da ruwan sama, wa ahyi al-ibada wal bilada, karaya bayinka kuma karaya ƙasanka. Sai suka samu ruwan sama. To kun ga a nan wannan hadisin, babban abin da za mu fa'idantu da shi cikin wannan hadisin shine mafarkin salihai gaskiya ne, ru'uyas salihina haqqun, mafarkin salihai gaskiya ne. Sahabin annabi da ya mafarkin nan ya je ya faɗa masa Sayyidina Umar saƙo, to annabi yakan iya ba da saƙo a mafarki. Annabi yakan ba da saƙo a mafarki, ya ce a aikata kaza ko a bar kaza ko a yi kaza. Wannan bushara ne. Kai ba annabi ba, hatta matattu sukan ba da saƙo a mafarki. Ce ka je ka ce ma wane kaza, ka je ka ce ma wane ya mun kaza, ka je ka ce ma wane ya sadar mun da zumunta kaza, ka je ka ce ma wane. Wannan salihai sun shasha yin wannan mafarkin. Hatta gama gari ma sukan yi wannan mafarkin. Ka yi mafarkin mace ce ya maka umarni da kaza, kuma ka je ka aikata kazan, ka je ka duba abin, ka je ka samu yanda ya faɗi abin haka abin yake. Balle manzon Allah wanda shine shugaban salihai, akan yi mafarki annabi ya ce a je gurin wane a taimake shi, a je gurin wane yana neman abinci a bashi abinci, a je gurin wane yana neman tufafi a tufatar da shi, a je gurin wane yana cikin wata damuwa a fitar da shi cikin wannan damuwa. Duk akan samu wannan daga manzon Allah. Sai dai ba a taɓa ganin manzon Allah kuma annabi ya yi umarni da wani abu wanda ya saba ma shari'a. Babu wannan, babu wannan. Annabi baya umarni da abin da ba haka bane. In kaga an yi mafarkin annabi to alkhairi ne, ganin shi gaba ɗaya alheri ne. Rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'un.
نعم.
Yawwa. Kuma har yanzu abin da damu fa'idanta da cikin wannan hadisin shine ana roƙon annabi Muhammad, ana tawassuli da annabi Muhammad, ana tabarruki da annabi Muhammad, ana ce don albarkan annabi, don martaban annabi, don matsayin annabi, don manzan Allah, duk ana faɗa.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Duk wanda ya ce ba a ce dan manzan Allah to bai san darajar annabi ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma arzikin annabin yake ci amma yake butulci. Akwai butulu kaman wanda zai ce shi baya son a bashi dan manzan Allah bayan an riga an maka dan manzan Allah. Musuluncin ba manzon Allah bane ya zo maka da shi, shiriyan da ka samu ba manzon Allah bane, barinka da aka yi ba a halakar da kai ba ba dan manzon Allah bane. Walau lahu uzzibna wa kam narkabun nahaya bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Ba dan annabi Muhammadu ba da an azabtar da mu. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. To amma kuma saboda bankaura da girman kai da mukabara da butulci, mutum dai zo ya ce shi ba da a roƙe shi dan annabi ya bayar ba. Ƙarshe ma in an roƙa dan annabin laifi ne, ko ya ce ma shirka ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan zuciya ta ƙeƙashe. Duk zuciyar da za ta ce wai in an roƙa dan annabi laifi ne, to wannan zuciya ba ta da lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
آمين.
Allah ya ba ta lafiya. Mu kan muna nema dan manzan Allah, kuma duk wanda dai bamu ya bamu dan manzan Allah. In ma ba da ka bamu dan manzan Allah ba, riƙe abinka, ka bar mu da na annabi ka gani idan za mu walakanta.
صلى الله عليه وسلم.
Ba za mu walakanta ba.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya sa mu dace.
آمين.
To wannan hadisin abin da yake fa'idantar da mu kenan. Har yanzu za mu je hadisi na gaba. Hadisi na 9, aftiri indana gadan. Title ɗin hadisin kenan. Gobe ka zo ka sha ruwa tare da mu. Sayyidina Usmanu ibn Affan shine yayi mafarkin manzon Allah. Asbaha Usman ibn Affan sa'iman wa a'taqa 20 mamlukan wa da'a bi sarawil lam yalbisha fi jahiliyyatin wala fi islam fashaddaha alayhi wa haddasa an-nasa qa'ila ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam al-bariha wa Aba Bakar wa Umara Faqalu li ya Usman aftir indana gadan, summa da'a bi mushafin fanasharahu bayna yadayhi wa qutila fi yawmihi. Allahu akbar. Sayyidina Umar ya wayi gari wata rana yana azumi, kuma ya yi umarni a 'yanta bayi guda 20, kuma ya ce a kawo masa wani sirwal, wani tufafi wanda bai taɓa sa wannan tufafin a jahiliya ba, kuma bai taɓa sawa a zamanin musulunci ba. Ya ce a kawo masa wannan tufafin ya saka.
نعم.
Sai ya kira mutane ya ba su labari, ya ce to zan ba ku labari, Annabi Muhammad na gan shi jiya a mafarki da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar.
صلى الله عليه وسلم.
Suka ce gobe ka zo ka sha ruwa tare da mu, ka zo gobe azumin da za ka yi ka sha ruwa tare da mu. Sai ya fahimci cewa lallai zai yi wafati a wannan rana.
نعم.
Sai ya sa aka kawo masa Alƙur'ani, ya buɗe Ƙur'ani, ana karanta Alƙur'ani suratul Baqara, yana daidai wajen fasa yakfikahumullahu, aka zo aka yanka shi, aka ce jinin sama shi ya ƙarasa rubuta ayan fasa yakfikahumullahu ɗin, kuma aka kashe shi a wannan rana. Mun sani Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Sayyidina Usman Ibn Affan yana cikin waɗanda jarrabawansu ya zamanto babban jarrabawa.
نعم.
Sayyidina Usman Ibn Affan ya gamu da 'yan tawaye waɗanda suka masa zanga-zanga, kuma daga ƙarshe suka nemi jininsa, suka ce sai dai ya tuba kansa, in bai tuba kansa ba da su kashe shi. Kuma haka abin da ya faru kenan. Suka hana shi fita masallaci na kwanaki, sai dai inda a kai masa abinci ma a zaga a kai abinci a ɓoye. Sayyiduna Alhassan da Sayyiduna Husaini, Sayyiduna Ali ya tura su ya ce su je su tsaya a kofan gidan Sayyiduna Usman, kar su bari wani ya shiga gida. Duk wanda ya zo idan ya gansu sai ya juya, duk wanda ya zo in ya gansu sai ya juya. To ranan da zai yi wafati sai ya yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Sayyidina Abubakar da Umar, suna ce gobe ka zo ka sha ruwa tare da mu mana. To wayan garin da ya yi wannan ranan sai ya tashi yana azumi, ya sa aka kawo masa wani tufafi da bai taɓa sa wannan tufafin ba, wasu bayi guda 20 ya ce a 'yanta su. Sannan kuma ya yi wasiya wa mutane ya ce to yau kan na san dan gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan annabi ya ce na zo na sha ruwa tare. Kuma haka ya faru a wannan ranan aka yanka shi, suka dira ta katanga, suka danne shi, suka masa yankan rago, kuma a wannan ranan ya koma zuwa ga Allah.
نعم.
Wannan duk yana cikin darussan da ya kamata mutum yana ɗauka cikin rayuwar duniya, da izinin da ya kamata mutum yana ɗauka cikin rayuwar duniya. Dan mutum ya sassauta ma kansa damuwa, ya sassauta ma kansa wato baƙin ciki da kuma taɓewa irin na duniya. Duniya ba wai waje ne da mutum zai samu nutsuwa ba, mutum ba zai taɓa samun nutsuwa ba a duniya. Ba waje ne da mutum zai samu kwanciyar hankali ba, mutum ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba a duniya. Ba waje ne da mutum zai shantake ya miƙe kafa ba. Ba waje ne da mutum zai tsammaci imaninsa zai tseratar da shi daga fitinun duniya ba. Fitinun duniya ma sun fi neman mumini domin su jijjiga shi. Kuma haka Allah idan yana son mumini dama yakan raba shi da komai domin ya mayar da muminin nasa ne shi kaɗai. Fitintunun duniya sukan mayar da mutum gurin Allah, sukan sa mutum ya kyamaci duniya, ya kyamaci 'yan duniya. Yau in an ce maka Sayyidina Usmanu ibn Affan, sahabin manzan Allah da annabi ya kwana yana mishi addu'a, annabi yana ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau, daga yau duk abin da Sayyidina Usman yayi babu abin da zai cutar da imaninsa da matsayinsa a gurin Allah. Kuma yana cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna da annabi ya ce Sayyidina Usmanu dan aljanna ne. Sayyidina Usmanu yana cikin wanda suka yi hidima da dukiyansu fiye da kowa cikin sahabbai. Raƙuma 1000 ya bayar tare da kayan hayinsu, tare da guziri na duk wanda zai hausu, ya sallamar da su domin jihadi. Gona guda ya sai, rijiya guda bi'ir Roma, wanda an gagara samun wanda zai iya sayan rijiyan sabila da yanda ba Yahude ya tilama rijiyan kuɗi.
نعم.
Sayyidina Usman dukka yana cikin fada'il nasa waɗannan jihadin. Amma daga ƙarshe rabansa da duniya shine a taru ana neman ransa, daga ƙarshe a kashe shi Shahidi, a yanka shi kamar yadda ake yankan rago. Saboda haka mutum yana ta kuka, a'a mutane sun tsane shi, ana masa munafurci, ya rasa me yayi wa mutane. To kai munafurci aka maka, an kashe ka, hasada aka maka, an yanka ka, me aka maka? Ba abun da aka maka ma, kila ma kai kake kiran ana maka, ba a maka komai ma. Ga waɗanda suka yi haƙuri, suka yi haƙuri, a hasiban nasu ayyutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Saboda haka duniya gidan fitina ne dama. A duniya daru man la dara lahu, duniya gidan wanda ba yi da gida ne, kuma ba mai karkata ma duniya sai wanda ba yi da hankali. Ba mai karkata ma duniya sai wanda ba yi da hankali. Wani lokaci sayyidina annabin Allah annabi Nuhu alaihi salam ya zo zai wuce, sai ya ga wata mata tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Ya ce, baiwar Allah, kukan me kike yi? Me yake damunki? Ta ce, ya annabin Allah, ‘ya'yana mutuwa suke yi, shekarunsu nawa nawa suke mutuwa? Ta ce ba su shige shekara 120 sun mutu. Ce 120? To ai a zamanin da zai zo gaba akwai annabin da shine shugaban annabawa gaba ɗaya, al'ummansa tsakanin shekara 60 da 70 da suna rasuwa. Sai ta bar kuka tana mamaki, iye 70 da 60 kuma suna iya gina gida a duniya? Sai ai wannan al'umma ma sun fi kowa ma gine-gine da kuma waɗanda suke saba ma Allah da sauran. Ta ce ai in ni ne na san shekara 60 ko 70 zan yi a duniya na mutu, to ko gida ba zan gina ba, kawai dai dan zo tsakanin daji in yi ta sallah na ina ibada har lokacin mutuwa na yayi. Saboda haka shi mutum mai an jarrabe shi ne a duniya. Huwa allazi khalaqal mauta, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya sa mun dace. To da mu tsaya a wannan hadisin a aftir indana gadan, hadisin Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yarda. Da mu shiga hadisi na 10 kenan na Ibn Mas'ud, wanda insha Allah shi ma da mu ji kissan wannan hadisi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara mana soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya raya mu cikin sonsa, ya kashe mu a cikin sonsa, albarkan Annabi Muhammad. Za mu ba da addu'a kamar yadda muka saba bayarwa. Addu'anmu na yau ɗaya ne daga cikin manya-manyan tasbihai, tasbihi mai ban mamaki, tasbihi mai mu'ujiza cikin ɗaukaka darajar mutum zuwa ga saduwa da Allah, da kuma yaye wa mutum bakin ciki, da kuma biya wa mutum damuwan duniya da lahira. Wannan tasbihi yana daga cikin tasbihai masu mu'jizan gaske. Tasbihi shine subhanallah, kamar yadda hasbala shine hasbunallah. To akwai hasbunallahu na neman tsari, wanda wannan hasbunallahu yana da maimaituwa 10 da kuma tsari 10. Hasbi Allahu li dini, hasbi Allahu li duniyaya, hasbi Allahu lima ahammani, hasbi Allahu liman baga alayya, hasbi Allahu liman kadani bisu'in, hasbi Allahu inda al-mauti, hasbi Allahu inda al-mas'alati fil qabri, hasbi Allahu inda as-sirati, hasbi Allahu inda al-mizani, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Idan ka ƙirga zaka ga guda 10 ne, hasbi Allahu, hasbi Allahu. To wannan tasbihin ita ma tana da ƙafa 10 ce, kuma duk wanda ya yi wannan tasbihin da nufin wani kusanci da Allah, da nufin yardan Allah, da nufin biyan buƙata a gurin Allah, da nufin yaya damuwan duniya, to ya yi farin ciki kuma ya yi albishir makansa cewa damuwansa ya zo ƙarshe ne, Allah ya bashi wannan tasbihi. Za mu karanta shi ma kuma ƙafa 10 ne. Subhanal wahidil ahad, subhanal fardis samad, subhana rafi'is sama'i bighairi amad, subhana man basata al-arda ala ma'in jamad, subhana man khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada, subhana man qassama al-arzaqa wa lam yansa ahada, subhana alladhi lam yattakiz sahibatan wala walada, subhana alladhi lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, subhana man yarhamuna wa yarzuquna wa lam yansa ahada, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Za ku ga guda 10 ne. Subhanal wahidil ahad, subhanal fardis samad, subhana rafi'is sama'i bighairi amad, Subhana man basata al-arda ala ma'in jamad. Subhana man khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada. Subhana man qassama al-arzaqa wa lam yansa ahada. Subhana alladhi lam yattakiz sahibatan wala walada. Subhana alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana man yarhamuna wa yarzuquna wa lam yansa ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Duk wanda ya roki Allah da wannan hasbalan ko da wannan wato subhanallahi din, to insha Allah Allah Ubangiji zai biya bukatansa, zai yaye bakin cikinsa, kuma zai ɗaukaka darajarsa a duniya da lahira. Addu'a shine bargon ibada. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.